الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan yammaci na Laraba, 15 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 4 ga watan uku na shekara ta 2026 miladiya. Allah ya kaddari sake haɗuwar fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da wannan darasi namu na karanta littafin Alkur'ani mai girma tare da yin darasinsa a tsakaninmu a munasabar wannan wata mai albarka na Ramadan. Allah muke roƙo ya datar da mu wajen karanta daidai da fassara daidai da kuma fahimtar daidai tare da yin aiki da daidai. Darasin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 7 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau kuma insha Allahu za mu tashi daga aya ta 8, faɗin Allah ta'ala: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى، أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Masha Allah, Allah ya ƙara albarka. Allah madaukakin sarki ya ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi, wanda ke cewa ko waɗanda suke cewa mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, sannan mun yi imani da ranar lahira, wa ma hum bimu'minin, amma a haƙiƙanin al'amari su ɗin ba muminai ba ne, su ɗin ba masu imanin ba ne. Allah ya ce wannan abin da suka ɗauka na bayyana kalmar imani alhalin su ba masu imanin ba, yukhadi'una Allah, wai su a nasu tunanin suna yaudarar Allah ne, wallazina amanu, sannan suna yaudarar waɗanda suka yi imani.
Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, amma a haƙiƙanin al'amarin ba kowa suke yaudara ba face kawunansu. Wa ma yash'urun, su ne ba su san hakan ba. Fi qulubihim maradun, Allah ya ce cikin zukatansu ne akwai cuta. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu cuta ɗoriya akan cutar da ke cikin zukatan nasu. Walahum azabun alimun bima kanu yakdhibun, don haka suka cancanci azaba mai raɗaɗi sakamakon abin da suka kasance suna ƙaryatawa. Allah ya ce wa idza qila lahum, na daga cikin ayyukansu ko siffofinsu, idan aka ce musu la tufsidu fil ardi, kada ku ɗora yin barna a bayan ƙasa, qalu, zaka ji suna cewa inna ma nahnu muslihun, ai iyaka dai mu masu gyara ne a bayan ƙasa ba mabarnata ba. Sai Allah ya ce ala, ku saurara, innahum humul mufsiduna, lallai su masu wannan aikin, masu irin wannan siffofin, su ne ma asalin mabarnata a bayan ƙasa, walakin la yash'urun, sai dai su ɗin ne ba su gano haka ba, su ɗin ne ba su san haka ba. Allah ya sake cewa na daga cikin ayyukansu, wa idza qila lahum aminu kama amana nas, idan aka ce musu ku zo ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, ana nufin ku zo ku yi imani kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka yi imani, imani na gaskiya. Qalu, sai ka ji suna cewa anu'minu kama amana sufaha, yanzu mun wayi imani irin imanin waɗannan wawayen. Wasu na nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Uthman, irin su Ali, irin su Talha, da manya-manya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ƙara yadda a gare su, wai su suke danganta kalmar wauta a gare su. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ala, ku saurara, innahum humus sufaha, lallai su waɗannan masu irin wannan ayyukan, irin waɗannan munafukan, humus sufaha, su ɗin ne wawayen, walakin la ya'lamun, sai dai su ne ba su san haka ba. Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu, na daga cikin ayyukansu duk wajen da suka haɗu da waɗanda suka yi imani, masu imani na gaskiya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a zamaninsu, ko waɗanda suke masu imani na gaskiya bayan shuɗewar zamanin sahabban, idan masu irin wannan munafucin a cikin zukatansu suka haɗu da masu imani na gaskiya, qalu amanna, sai su riƙa cewa ai mu ma mun yi imani, imani irin naku. Wa idza khalau ila shayatinihim, amma idan suka rabu da su suka koma suka tafi suka shuɗe zuwa ga shaiɗanunsu, ‘yan uwansu cikin kafirci ko ‘yan uwansu cikin munafurci, qalu, sai su ce inna ma'akum, ai mu muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un. Duk abin da muke faɗa mu waɗanda suka yi imanin nan na cewa mu ma mun yi imani irin nasu, mu ma muna tare da su, ai kawai izgile muke musu. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, to da sannu kuwa Allah Maɗaukakin sarki zai mayar musu da sakamakon izgilinsu a kansu, wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, sannan Allah ya yi musu talala a cikin wannan rudani da wuce gona da irin nasu. Allah Maɗaukakin sarki sai ya musu talala su ci gaba da fagauniya a cikin ainihin batansu da ɗimuwansu. Allah ya ce ula'ika alladhina ishtaraw dalalata bil huda, waɗannan mutanen da kake jin ana maka bayani akan siffofinsu da irin ayyukansu, su ne fa waɗanda suka sai ɓata da shiriya. An musu baiwar shiriya sai suka bayar da ita, sai suka sayo ainihin ɓata da ita shiriyar tasu. Allah ya ce fama rabihat tijaratuhum, lallai irin wannan kasuwancin nasu ko kasuwanci ce da bata da riba, ba su yi riba ba a irin wannan kasuwancin. Wa ma kanu muhtadin, Allah madaukakin sarki ya ce ko kaɗan waɗannan mutanen ba shiryayyu ba ne. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga faɗawa cikin tafarkin batattu. Cikin waɗannan ayoyi da muka saurara ya ‘yan uwa, Allah madaukakin sarki ya bayyana mana siffofi ne na munafukai. Wannan surar, kamar yadda muka ambata a baya, sura ce da Allah madaukakin sarki ya yi mana bayani dangane da mutane masu taƙawa, masu imani, waɗanda suke shiryayyu cikin ayoyi 5 ɗin farkon surar. Sannan Allah ya yi magana akan a cikin ayoyi guda biyu, aya ta 6 da ta 7, Nan kuma Allah madaukakin sarki ya mana bayani akan waɗanda suka kafirta, asalin kafirai kenan. Sannan waɗannan ayoyi kuma da yanzu muka karanta tun daga aya ta 8 har zuwa aya ta 16 farkon suratul Baqara, duk waɗannan kuma ayoyi ne da Allah madaukakin sarki ya magana akan munafukai. In ka ɗauko jerin, Allah ya fara magana ne akan muminai masu imani na gaskiya, Allah ya sa muna cikin su. Sai ya magana akan kafirai kuma tsantsan kafirai, Allah ya raba mu da tafarkin kafirai. Sannan kuma sai ya zo ya magana akan munafukai, wanda su ne aka yi magana akan su cikin ayoyi mafiya yawa. In ka danganta da ayoyin waɗanda aka yi magana na kafirai, ayoyi biyu ne kacal. Waɗanda aka yi magana akan muminai, ayoyi guda biyar ne kacal. Amma su ka dubi ayoyin da Allah madaukakin sarki ya magana a kansu tun daga ta 8 har zuwa ta goma sha ainihin sha shida, wajen ayoyin da ba su gaza 13 ba. Allah madaukakin sarki duka yana magana akan munafukai. Don haka Allah ya yi magana akan mafiya falala, mafiya daraja, su ne masu imani. Sai aka yi magana akan kafirai, sai aka yi magana akan munafukai. Malamai suke cewa su waɗannan munafukan da Allah ya jinkirta magana a kansu, sai da aka yi magana akan kafirai sannan aka zo kansu, saboda su illar su tafi illar kafirai. Don haka azabar su ma tafi azabar kafiran, domin su Allah ya musu tanadi ko a cikin wutar jahannama inda za a azabtar da waɗanda suka kafirta, to su ne a can ƙasan ƙasa. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Lallai su munafukai su ne a can ƙasan ƙasa na azabar wuta. Ita ku kamar yadda muka ji a karatunmu na baya, azabar wuta gwargwadon yadda mutum ya nitsa can ƙasa, gwargwadon yadda tsananin azaba da narkon azaban ya fi tsanani. Gwargwadon yadda kuma aka ɗan hauro sama sama, gwargwadon yadda azabar take sauƙi. To da mai tsananin da mai sauƙin da duk mu Allah ya raba mu da ita. Amma dai menene dalilin da yasa su waɗannan munafukan aka ce illarsu ta fi na asalin kafirai ga waɗanda suke musulmai? Me yasa kuma suka cancanci azabar da tafi tsanani sama da na asalin kafirai? Saboda su sun bayyana imani alhalin su ba muminan ba ne. Wa'incan kuwa a waje ɗaya suka tsaya cewa su kafirai ne. Su kuma sai suka zama muzabzabina baina zalika, la ilaha ula wa la ilaha ula. Su suna nan a tsaka-tsaki, su ba sa cikin muminan, su ba a cikin kafirai tsantsa ba. Don haka da rigar musuluncin da suka sa sai su riƙa yin amfani da ita suna cutar da musulmai, suna cutar da addinin musulunci. Don haka sai suka cancanci azaba ninkin ba ninki saboda na asalin kafirai. Don haka Allah madaukakin sarki ya mana bayani cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Lallai akwai daga cikin mutane waɗanda suke cewa mun yi imani da Allah sannan mun yi imani da lahira. Wannan ya nuna cewar Allah madaukakin sarki yana magana ne akan su waɗannan munafukan, cewa wani ɓangare ne su ɗin daga cikin mutane. Kamar yadda ai daga cikin mutane ne ake samun masu imani, imani na gaskiya, daga cikin mutanen ne kuma ake samun waɗanda suke kafirai tsantsa, kuma duk daga cikin mutanen ne dai ake samun waɗanda suke da irin wannan sifa ta munafunci. Allah ya raba mu da sifar munafunci a mu'amalar mu tsakanin mu da shi subhanahu wata'ala da kuma mu'amalar mu da ƴan uwan mu mutane. Domin wannan sifa sifa ce mai muni ƙwarai da gaske, ta yadda za su zo suna cewa amanna billahi, ai mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, mun yi imani da ranar lahira, wa ma hum bi mu'minin, alhalin su din ba mu'minai ba ne. Don haka sun ɗauki siffa na ƙwarai sai suke bayyana shi a fili, sai suka ɓoye mummunar siffa kuma a cikin zukatansu. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ba kawai yana yin hukunci da abin da ya bayyana mane a tattare da mutane. ‘Yan adam ne suke hukunci wa mutane da abin da ya bayyana. Nahanu nahkumu bizawahir wallahu yatawalla sara'ir. Mu ‘yan adam mu ne muke hukunci wa junanmu da abin da ya bayyana. Mutum irin mu'amalar da ya maka da irin yadda ya nuna maka haka zaka ɗauke shi. Me ya a ɓoye a cikin zuciyarsa wannan tsakaninsa da mahaliccinsa. Amma shi Allah Maɗaukakin sarki shi alimul ghaibi wa shahada ne, shi yana sane da abin da yake ɓoye sannan kuma yana sane da abin da yake bayyane. To don haka sai suka ɗauki wannan sifa cewa wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Duk inda suka haɗu da waɗanda suka yi imani sai su ce ai mu ma mun yi imani, mu ma muminai ne, mu ma mutanen kirki ne. Amma wa idza khalau ila shayatinihim, idan kuma suka tafi zuwa ga shedanunsu, suka tafi zuwa ga ƴan uwansu kafirai ko ƴan uwansu munafukai, Sai su ce inna ma'akum, ku rabu da wayancan, ai mu muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un. Kawai duk abin da kuka ga muke musu, muna musu izgili ne, kawai muna musu izgili ne na wulakanci da kaskanci. Amma ta yaya za a yi mu je mu yadda mu yi imani irin na wayannan mutanen? Suna wai suna nufin cewa sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kenan. A harshe sun yarda su faɗi kalma ta imani, amma a zuci babu su, babu imani. A harshe za su nuna su masu taimako ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, masu taimako ne ga addinin Allah, amma a zukatansu duk abin da suke yi ƙarya suke yi. Ba manufarsu taimakon Allah ba, ba manufarsu taimakon addinin Allah ba, ba manufarsu taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ne. Domin abin da ke cikin zuciyarsu ainihin kafirci suka ƙudurta a cikin zuciyarsu, wanda hakan ne ya tabbatar da su a cikin munafunci. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke magana a kansu yake cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan su waɗannan munafukan suka zo maka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai su ce nashhadu innaka la rasulullah, ai mun shaida kai manzon Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah ma ya san cewa ai kai manzonsa ne. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Alhalin Allah madaukakin sarki yana sane da cewar lallai waɗannan munafukan duk abin da suke faɗa na kalmar imani da yadda suke bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa ainihin ƙarya suke yi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake faɗi a cikin suratul Ma'ida yake cewa minal ladina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Cikin waɗanda suke cewa mun yi imani amma bi afwahihim, magana ce ta fatar baka, walam tu'min qulubuhum, amma zukatansu kan ba su yi imanin ba. To duk imani kuma da ya zamo irin haka, to Allah wadai da irin wannan imani. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa zalika bi annahum amanu thumma kafaru, sun furta kalmar imani sannan suka kafirce, fatubiya ala qulubihim fahum la yafqahun. Don haka Allah madaukakin sarki ya shafe zukatansu. Don haka duk wani abin da za a yi na bayani da nuna musu tafarki na shirya ba za su fahimta ba. Allah madaukakin sarki ya sake faɗi a cikin suratul Nisa cewa innal ladhina amanu, lallai waɗanda suka yi imani, thumma kafaru, sa'annan suka kafirta, thumma amanu, sa'annan suka sake yin imani, thumma kafaru, sa'annan suka sake kafircewa, thumma zdadu kufran, sa'annan suka ƙara dulmiya a cikin kafircin su, lam yakunillahu liyaghfira lahum, ko kaɗan Allah madaukakin sarki ba zai gafarta musu ba, wala liyahdiyahum sabila, kuma ba su cancanci Allah madaukakin sarki ya shiryar da su zuwa ga duk wata tafarki da za su bi don su samu tsira ba. Allah madaukakin sarki ya sake faɗi a cikin suratul Nur, na daga cikin siffofin wayannan mutanen, wa yaquluna amanna billahi wa bir rasul, zaka ji suna cewa ai mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah, wa ata'ana, kuma mun yi da'a, mun yi biyayya. To amma idan suka faɗi haka da fatar baka, Allah ya ce thumma yatawalla fariqun minhum, sa'annan sai ka samu wasu jama'a ko wasu ɓangare daga cikinsu sun juya baya, min ba'di zalika, bayan haka, wa ma ula'ika bil mu'minin. Allah madaukakin sarki ya ce ko kaɗan masu irin wannan sifa ba muminai ba ne ba. Allah madaukakin sarki shine ya bayyana irin sifar su cewa muzabzabina baina zalika la ilaha ula wa la ilaha ula, mutane ne masu fiska biyu, su ba sa tare da waɗannan tarayya ta haƙiƙa kuma ba sa tare da waɗannan tarayya na haƙiƙa. Don haka shari'ar musulunci ta yi musu matsaya da cewa su ɗin munafukai ne, saboda wannan hali da suka ɗauka na cewa wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani sai su ce ai mun yi imani. Wa idza khalau ila shayatinihim, idan sun koma zuwa ga shaiɗanunsu kuma qalu inna ma'akum, sai su ce ai muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, duk abin da muke yi ma waɗancan na nuna tarayya, nuna mun yi imani, nuna kaza, nuna kaza, kawai izgili muke musu. To don haka sai Allah madaukakin sarki yake cewa da irin wannan halin da suke yi, wai su a nasu tunanin yukhadi'una Allah wallazina amanu, wai suna yaudarar Allah ne, suna yaudarar waɗanda suka yi imani. Amma wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, ba kowa suke yaudara ba face kawunansu, amma su ne ba su gane hakan ba ko su ne ba su san haka ba. To.
Malamai suna tattaunawa, wasu daga cikin malaman tafsiri suna cewa da Allah ya ce yukhadi'una Allah, suna yaudarar Allah. To shi Allah madaukakin sarki yana iya yiwuwa ne dan adam ya yaudare shi? Zai yiwu? Yana iya yiwuwa dan adam ya yaudare Allah? Ai ba zai yiwu ba. Duk dan adam ɗin da ya san waye Allah, to ya san cewa babu yaudara tsakaninsa da Allah madaukakin sarki. Don Allah madaukakin sarki shi ya halicce shi, ya fi shi sanin waye shi. Duk wani manual na rayuwarsa shi kansa yana hannun Allah madaukakin sarki ne. Remote control ɗin sarrafa rayuwarsa shi kansa, tunda shine almudabbir, yana hannun Allah madaukakin sarki ne. To ta yaya zai yaudari Allah? Gashi dai Allah ya faɗa a Qur'ani cewa yukhadi'una Allah, suna yaudarar Allah ne. To wasu malaman tafsirin suka ce abinda ake nufi a nan yukhadi'una Allah nan ana nufin yukhadi'una Rasulallah ne, suna yaudarar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Me yasa? Saboda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ai bai san gaibi ba, bai san abin da yake ɓoye ba. Don haka mutum zai iya zuwa ya nuna masa wani abu, alhalin a hakikanin al'amarin sabanin abin da aka nuna wa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi shine gaskiya. Kana da misalai a irin wannan. Lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya yi kira ga sahabbansa cewa a fito a yi gangami a tafi Tabuka, saboda ya samu labarin Yahudawan da suke wannan wajen na Tabuka suna ƙoƙari, suna shiri za su zo su kawo farmaki su yaƙi manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da waɗanda suka yi imani a ainihin territory ɗinsu a Madina. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi sai ya ce to mu yi gangami mu fita mu je mu tarar da su a yankin su, saboda duk abin da za a yi a gwabza, ta'adin da illar da za a yi zai takaita akan a ce su ne suka zo mana gida. To manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da ya wannan kira a fita zuwa wannan yaƙi na Tabuka, sai ya zamana a lokacin yanayi ne da ake tsananin zafin rana, sannan kuma lokaci ne da ake fama da ƙarancin abinci. Don haka irin waɗannan munafukan da yanzu Allah madaukakin sarki ke ba mu labarin su a cikin Suratul Baqara suka koma gefe suna ƙoƙarin ainihin yaɗa maganganu a tsakaninsu da kada su yadda su fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yaƙin Tabuka. Wai har suna cewa junansu la tanfiru fil har, kada ku yadda ku fita a cikin wannan zafin ranan a ce za ku ansa kiran Muhammad sallallahu alaihi wasallama a tafi yaƙi da ku zuwa Tabuka. Allah madaukakin sarki ya ce qul naru jahannama ashaddu harra, ka gaya musu cewa idan kuna hana junanku fita saboda tsananin zafin rana, to saba wa Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa sallama ba abin da zai haifar face fadawa cikin wutar jahannama, kuma ai wutar jahannama ta fi wannan ranan zafi. To irin waɗannan kullace-kullacen da suka yi ta yi, sai aka samu wasu jama'a daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda suke da rauni a imaninsu, suka taho suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce masa ya ma'aikin Allah, mu fa ba za mu samu daman zuwa wannan yaƙin ba saboda muna da uzuri kaza, muna da uzuri kaza, muna da uzuri kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu ba damuwa, ku je ku zauna ba sai kun je yaƙin ba. Aka samu wasu waɗanda suke masu uzuri ne na gaskiya, su ma suka zo suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ku zauna ba sai kun je yaƙin ba. Sai ya zamana da mai uzurin gaskiya da mai uzurin da ba na gaskiya ba, duk wanda ya zo ya kawo abin nan uzurinsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi uzurinsa sai ya ce je ka zauna. Wannan abin da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yayi ba tare da yayi bincike ya gano su waye masu uzurin gaske sai ya ba su dama su zauna, su waye masu uzurin ƙarya sai ya ce ku zo a tafi tare da ku don uzurin ku ba na gaskiya ba ne. Sai Allah madaukakin sarki ya tuhumi manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi cewa wannan rashin binciken da bai yi ba kuskure yayi, ba daidai yayi ba. Sai Allah ya ce afallahu anka, Allah madaukakin sarki ya yafe ma, amma lima azinta lahum, don me zaka ba da uzuri wa kowa? Ai hatta ya tabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. Ya kamata sai ka yi bincike ka gano su waye masu uzurin gaskiya sai ka ba su izini su zauna, ka gano su waye masu uzurin ƙarya ka ce musu su zo a tafi tare da su yaƙin. To kaga wannan zai tabbatar maka da cewar ashe wasu za su zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su nuna masa al'amari, amma a hakikanin al'amarin sabanin abin da suka zo suka bayyana masa, kuma tunda bai san gaibi ba sai ya amince ya karɓa. Irin haka Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake gaya wa sahabbansa waɗanda suke kawo ƙararraki, yake yi musu shari'a. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake ce musu, kada ku yi ta kawo ƙararraki gaba gare ni ina yi muku shari'a. Ta iya yiwuwa wani ya zo shi yake da gaskiya amma baya da zaƙin baki wajen magana, wanda kuma ba shi ba, wanda kuma asalin shi ne mai gaskiyan ya zama shi bai da wannan zaƙin bakin. Mai zaƙin baki sai ya zo ya yi ta bayani, ya yi ta jawabi, ya yi ta kawo dalilai da na gaskiya da ba na gaskiya ba. Shi ko wanda shine mai gaskiyan baya da magana, baya da kaifin harshe, ya kasa tabbatar da hujja akan gaskiyarsa. Kada ku zo ku yi irin haka a gabana, in ɗauki hakkin wani in ba ma wani ba a bisa hakkinsa ba, alhalin ba nasa ba ne, ya ga kaman ya ci bulus saboda na riga na bashi. Duk wanda ya zo ya gamsar da ni da dalilan da ba na gaskiya ba, har na ɗauki hakkin wani na bashi, to ya sani cewa wuta ya ɗauka wa kansa ya je ya ci. Duk wannan manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yana tabbatar maka da cewa ashe abu ne da zai iya yiwuwa a zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gabatar masa da wasu abubuwa kuma saɓanin haƙiƙanin al'amari. Kuma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibi ba, sai ya hukunci da iya abin da ya bayyana masa. To wannan shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya ce yukhadi'una Allah, cewa suna yaudarar Allah. Sai wasu malaman suka ce abin da ake nufi suna yaudarar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani. To amma da yawa daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan cewar yadda dai Allah ya faɗa cewa yukhadi'una Allah, suna yaudarar Allah ne, da haka da wannan manufar suke. Su a nasu tunanin Allah maɗaukakin sarkin suke yaudara saboda ƙarancin sanin waye Allah. Don haka sai suke ganin cewa za su yi irin wannan yaudarar kuma ta sha. To amma Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, ko a wata ƙira'ar wa ma yukhadi'una illa anfusahum, ba kowa suke yaudara ba face kawunansu, wa ma yash'uruna, su ne ba su san hakan ba. Abin da zai tabbatar da wannan shine ai Allah madaukakin sarki ya ba da labari a cikin suratul Mujadala, ya ce yawma yab'athuhumullahu jami'an, ranan da Allah madaukakin sarki zai tayar da bayinsa gaba ɗayansu, ya tara da waɗanda suke masu imani na gaskiya, Allah ya sa muna cikin su, da waɗanda suka kafirta masu tsantsan kafirci, Allah ya kare mu, da su waɗannan munafukan waɗanda suke riya cewa wai suna yaudarar Allah, suna yaudarar muminai. To duk Allah madaukakin sarki zai tara su a ranar gobe kiyama. To wai sai su ɗauka irin aikin da suka yi a duniyan nan na cewa sun ɓoye kafirci a zuciyarsu sai suka bayyana imani, sai su zo a ranar lahira ma su ga kamar za su iya haka a gaban Allah kuma su iya sha. Sai Allah ya ce fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, sai su zo su ɗora yin rantsuwa wa Allah kamar yadda suke muku rantsuwa a nan duniya. Wa yahsabuna annahum ala shay, sai su riƙa tsammani suna zaton cewa kamar wai suna kan wani abin da zai iya ba su mafita. Sai Allah ya ce ala innahum humul kadhibun, lallai jama'a ku saurara, su ɗin kan ai makaryata ne. To sai malamai suke cewa wannan sai yake nuna cewa ashe su waɗannan munafukan suna da ƙarancin sanin waye Allah. A nan duniya sun yi ta yaudarar waɗanda suka yi imani, suna ganin suna yaudarar Allah ma. To a ranar kiyama ma kuma bayan an yi tashin kiyama za su je suna rantsuwa wa Allah cewa ai su masu imani ne, imani na gaskiya. To alhalin Allah madaukakin sarki ya riga ya san abin da suka kudurta a cikin zukatansu na kafirci, kuma Allah madaukakin sarki ya musu tanadin azaba wanda yake mafi tsananin azaba. Allah madaukakin sarki ya kare mu. To menene ya gadar musu da fadawa cikin irin wannan halin? Shine sai Allah madaukakin sarki ya ce fi qulubihim maradun. Abin da ya gadar musu da haka saboda a cikin zukatansu akwai cuta ne. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu cuta akan cutar da take cikin zukatan nasu. Walahum azabun alimun bima kanu yakdhibun. Don haka Allah ya musu tanadin azaba mai raɗaɗi sakamakon abin da suka kasance suna ƙaryatawa na hujjoji na Allah da na ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma ainihin sahihancin manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan cutar ta zuciya ita ce ta jefa su a cikin wannan halin. Ya Allah ka raba mu da cutar zukata. Malamai suke cewa zuciya tana da nau'o'in cututtuka iri daban-daban.
Amma dai manya-manyan cututtukan zukata cututtuka ne guda biyu. Akwai maradun hissi, akwai cutar zuciya na zahiri. A ce mutum zuciyarsa ta samu matsala, ta samu lalura wajen yin aikinta, yanayin yadda take harba jini, wasassan jikin ɗan adam ya zamana ƙarfin aikin nata ba ta da ƙarfin da take yin irin wannan, ai cuta ce. Akwai kuma maradul ma'anawi, akwai kuma cutar zuciya, shi kuma ba cuta ba ne na zahiri, a'a, cuta ce ta ma'ana. Kamar yadda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗa a cikin hadisi cewa ala wa inna fil jasadi mudgha, lallai a cikin gangan jiki akwai wata tsoka wacce idan salahat salahal jasadu kulluhu, idan ta yi kyau to dukkan jiki yayi kyau, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, idan ta lalace ta ɓaci to dukkan jiki ya ɓaci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala wahiyal qalb, jama'a wannan tsokar ita ce zuciya. To irin wannan lalacewar zuciyar, irin wannan ɓacin zuciyar, to shine abin da ake nufi da maradul ma'anawi, cutar zuciya amma na ma'ana. To wannan cutar zuciya na ma'ana, malamai suka ce to shi ɗin kansa ya kasu kashi biyu kuma har ila yau. Cutar zuciya kenan da yake da alaka da imani ko rashin imani, da yake da alaka da munafunci ko akasin haka, ko kafirci ko akasin haka, ko abin da yake kama da haka. Cutar zuciya mai na ma'ana ya kasu kashi biyu. Malamai suka ce akwai maradu shahawa, akwai cutar zuciya da take da alaka da sha'awa. To me ake nufi da sha'awa? Shine abin da zuciyar mutum za ta saka masa tana so ko? Ai shine sha'awa ko? To akwai maradu sha'awa, akwai cutar zuciya ta sha'awa. Wannan sha'awar shine a larabci, mu kuma a Hausa muna ce sha'awa. Ina ga kaman kalmar larabcin ne mu muka hausantar da shi ko? Sai muka dan gyara shi muka masa kwaskwarima. Sha'awa sai mu ce sha'awa. To cuta da take da alaka da sha'awa na zuciya ta kasu kashi uku. Malamai suka ce akwai shahawatul batan, akwai sha'awar ciki, akwai shahawatul farj, akwai sha'awa na al'aura, sannan kuma akwai shahawatu tiba'ul hawa, shahawatu tiba'il hawa, akwai kuma sha'awa na son bin son zuciya. In dai abin da yake da alaka da sha'awa ne, to baka da na huɗu. Wa'annan ukun su ne duk wata sha'awa a duniyar nan za ta iya yin sanadiyar halakar mutum, to na takaituwa akan wannan abubuwa guda ukun ne. Ko dai a ce zuciyar mutum ta karkata zuwa ga sha'awa-sha'awai, shine jami'in sha'awa ai ko? Ko yaya ne Bahaushe yake jami'in sha'awa ne jama'a? A ce zuciyar mutum ta karkata zuwa ga sha'awai-sha'awai na abin da zai ci ne a cikinsa, shine shahawatul batan kenan. Shine duk abin da ya gani ko na halal ko na haram, kawai shi yana so ya ci ko ta halin kaka. In bai samu ta hanyar halal ba, ya bi ta hanyar haramun sai ya samu. Zuciyarsa ta saƙa masa wasu abubuwa na abinci, nau'o'in abinci iri daban-daban, wanda idan aka ci za a ji daɗi a nan rayuwar duniya. Shi kuma ta hanyar halal bai samu yadda zai iya ci ba, sai ya ce to ko ta hanyar haram ne sai ya nemo yadda zai iya ci ko ya ciyar da iyalansa. To wannan shine shahawatul batan kenan. To duk wanda ya bi sha'awar ransa ko ya bi sha'awar zuciyarsa wajen cika cikinsa da abin da yake haramun, to ya buɗe ƙofa wa kansa na abubuwa guda biyu. Abu na farko, ya buɗe ƙofa na gina gangan jikinsa da haramun. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi kuma ya faɗa a hadisi cewa kullu lahamin nabata min as-suhuti fannaru aula bihi. Duk wata tsoka da ta tsuru a jikin mutum daga haramun, to ba abin da ya cancanta da wannan tsokar face wutar jahannama. Allah ya kare mu. Sannan kuma ƙofa ta biyu ita ce ya toshe ƙofar yin addu'a Allah ya amsa masa addu'arsa. Wannan kuma kana da hadisi daga wajen manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da ya ba da labari na cewa ga nan wani mutum wanda ya ɗaga hannunsa yana addu'a yana ce ya Rab, ya Rab, yana addu'a yana kai bukatunsa zuwa ga Allah. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu la.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhalin abincinsa haramun ne, abin shansa haramun ne, tufafinsa haramun ne, da haram aka ciyar da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zamo irin haka, fa anna yustajabu la, ta yaya zai daga hannu ya addu'a Allah madaukakin sarki ya amsa masa? To kaga duk wanda ya buɗe kofan cin haram, to ya bi sha'awar ransa ne ta hanyar abin da zai samu ya saka a cikinsa. Allah ya kare mu. Sannan abu na biyu shine shahawatul farj, bin ko neman biyan buƙatar sha'awa na al'aura. Akwai waɗanda suke su kawai su duk macen da suka gani to suna son kawai sai sun nemi biyan buƙata tattare da ita, sawa'un ta hanyar haramun ɗin ko ta halin gaga, sawa'un wannan matar budurwa ce, bazaura ce, matar aure ce, in suka samu dama kawai su sai sun biya buƙata a tattare da ita. Wannan rayuwa ce irin rayuwa na dabbanci, don dabba shine baya warware, baya ware tsakanin mace wacce take halal ko haram, ba ruwansa da wannan. Saboda me? Saboda bai da tsari na shari'a a kansa. Amma ɗan adam mai tsari a rayuwa, mai hankali a rayuwa, wanda ya yarda cewa ɗungurungum ɗin shari'ar musuluncin Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita ne saboda ta kare wa ɗan adam wasu al'amura guda biyar. Cikin waɗannan abubuwa guda biyar ɗin akwai hibzun nasal, shine ta kiyaye masa tsatsonsa, ya zamo an samu tsatso na 'yan adam, tsatso mai tsarki, ta yadda kowa ya san gidan da yake dangantuwa. Amma duk waɗanda suka zamo ba sa iya kare ko kiyaye son sha'awar biyan buƙatar sha'awar al'auransu, to ba su kama hanyar kiyaye tsatso na 'yan adam ba. Don haka ɗan wannan zai iya bayuwa zuwa ga wancan gidan, ɗan wancan gidan a tashi a danganta shi zuwa ga wani gidan, saboda an zama kamar dabbobi kenan, zai iya bin kowa, zai iya bin uwarsa ma. Duk wannan biyan buƙata na sha'awa, bin abin nan, son zuciya da biyan buƙata na sha'awa yana jefa 'yan adam su faɗa cikin wannan. To manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, don ya nuna muhimmancin 'yan adam su zamo suna da tsari ta fiskar abin da ya shafi biyan buƙata na al'aura, ya zama mutum zai tsayu a iya abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta masa, ya zama 'yan adam suna da tsari na samun zuriya da dangi da gida. Sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi sai ya ce, man yadmanu li ma baina lihiyaihi wa ma baina fakhidhaihi admanu lahu aljanna. Jama'a, duk wanda zai yi mini lamuni cewa ba zai yi amfani da na'ura ko gabar da take tsakanin gashin bakinsa da gemunsa, ba zai yi amfani da wannan na'urar ko wannan gabar ba sai ga abin da zai dace da yardan Allah. Wace gaba kenan ake nufi jama'a? Harshe ko? Ana nufin harshensa ko ka ce bakinsa. Ma'ana ba za ka yi amfani da bakinka ba sai abin da ka tabbatar ba zai jefa ka cikin fushin Allah ba. Irin dai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisin cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, in ya buɗe baki zai yi magana, to ya zama alkhairi zai faɗa, in ba haka ba kuwa to ya yi shiru. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi a wani hadisin da yake da abin nan da ya bayyana haɗarin harshe, sai wani sahabinsa yake cewa, ya ma'aikin Allah, wa inna la mu'akhadhuna ala ma natahaddathu bihi. Yanzu ashe Allah madaukakin sarki zai kama mu da abin da ma muke furutawa, abin da muke magana. Manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi ya ce masa, sakilat ka ummuk. Yace lallai kai baka fahimtar al'amari. Sai ya ce, wa hal yakubbu nas fin nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidi alsinatihim. Yace akwai abin da ma yake jefa mutane a cikin wuta su fada akan fuskokinsu ko su fada akan harshensu, wanda ya wuci abin da harshensu yake girba musu. Akwai abin da yake saurin jefa mutane a cikin wuta ma kamar haka. Duk wannan yana nuna mana cewa abin da dai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗa, duk wanda ya masa lamuni zai kiyaye wannan harshen, ba zai yi amfani da ita ba sai a wajen da zai haifar masa da samun yardan Allah. Sai abu na biyu, sai ya ce wa ma baina fakhidhaihi, kuma ya mini lamuni ba zai yi amfani da gabar da take tsakanin cinyoyinsa ba. Jama'a, wace gaba kenan? Al'aurarsa kenan. Ba zai yi amfani da al'aurarsa ba sai ta hanya ta Allah madaukakin sarki ya halatta masa. To duk wanda ya lamunin waɗannan gaɓoɓin guda biyu, Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, to ni kuma admanu lahul janna, ni kuma zan yi masa lamunin aljanna insha Allah. Haka ka ji tsoron Allah ka kiyaye harshenka, ki ji tsoron Allah ki kiyaye harshenki, ka ji tsoron Allah ka kiyaye al'aurarka sai a abin da Allah ya halatta maka. Ki ji tsoron Allah ki kiyaye al'aurarki sai a abin da Allah madaukakin sarki ya halatta miki. Wannan idan kika yi shi, kika yi lamunin waɗannan gaban guda biyu don Allah, don ki samu moro-moro ko don ka samu moro-moron abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to ka jira in Allah ya yarda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi zai jagorance ka har zuwa gidan aljanna. Allah ya ba mu aljanna. So nau'in sha'awa na uku kuma shine shahawatu ittiba'il hawa, shine sha'awa na bin son rai. Akwai wanda shi zuciyarsa ita ce jagorarsa kawai al'amura, duk abin da zuciyarsa ta riya masa ko ta saka masa zai bi son zuciyarsa. To shi kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa a Qur'ani cewa wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa. Duk wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa ko ya ji tsoron ranar da za a tsayar da shi a gaban ubangijinsa, sai ya hana ransa abin da take so, matuƙar ya saba wa Allah, kenan ya kare kansa daga bin sha'awa na bin son rai, sha'awa na bin son zuciya. To duk wanda ya samu wannan, sai Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'awa, to wannan aljanna ita ce makomarsa. Allah ya ba mu aljanna. Don haka ya ƴan uwa, waɗannan nau'uka na cututtukan zuciya da waɗanda suke da alaƙa da sha'awa kenan, na ciki, na al'aura da kuma na bin son rai. Sai na biyu shine akwai maradu shubuha, akwai cuta ta zuciya ita kuma wacce take da alaƙa da shubuha. Jama'a mun san meye shubuha ai ko? Meye shubuha? Na? Me muke fahimta da shubuha? Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, in za ku iya tunawa, ya faɗa a cikin hadisi cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, sai ya ce wa bainahuma umurun mushtabihat ko? Ya ce halal a bayyane take, haramun ma a bayyane take, amma a tsakaninsu akwai al'amura waɗanda suke na shubuha, al'amura masu rikitarwa, wanda ta iya a fili ƙarara ba su bayyana cewa halal ne ko a fili ƙarara ba su bayyana cewa haramun ba ne. Shubuha kenan. Wa shak, da kuma kokonto, wa kufur, da kafirci, wa nifaq, da munafunci, sai aka haɗa su duka a matsayin aji ɗaya ko nau'in cuta iri ɗaya. To irin wannan nau'in cutan, duk wanda ya karkata zuwa gare su, a ce shi kullum inda ake da shubuha ya fi karkata zuwa ga wajen, duk abu na shakka zuciyarsa tana kai, to za ta wa'annan abubuwa guda biyu kuwa za su kai shi zuwa ga kafirci ko su kai shi zuwa ga munafunci. To shi yasa manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi a hadisin ma da ya magana akan shubuha, wanda shi yafi sauƙi in ka kwatanta da haramun aiko. Don abin da aka ce haramun karara da kuma a ce wannan abin akwai shubuha dai haramcinsa bai bayyana karara ba, ai mai shubuhan ya fi sauƙi ko akan wanda haramcinsa ya bayyana a fili. To amma duk da haka manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi sai ya ce faman ittaqa shubuhati, duk wanda ya nisanci waɗannan abubuwa masu shubuhan ma, faqad istabra lidinihi wa irdihi, to wannan hakika ya kuɓuta da addininsa, ya kuɓuta da mutuncinsa. Amma sai ya ce wa man waqa fi shubuhat, wanda shi ya saki jiki wajen aukawa da kutsawa cikin waɗannan abubuwa masu shubuhan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waqa fil haram, to wannan akwan a tashi zai samu kansa tsamo tsamo a cikin haramu. Allah madaukakin sarki ya kare mu. To irin wannan nau'in cuta na maradu shubuha, cuta na bin shubuhohi da shakka da suke kai mutum zuwa ga kafirci da munafunci, irinsa ne Allah madaukakin sarki ya magana a wannan ayar da ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai cuta, fazadahumullahu marada, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara musu cuta ɗoriya akan cutar da dama take cikin zukatan nasu. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga cututtukan zuciya. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul mutaffifin da yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun.
Akwai waɗanda Allah madaukakin sarki yake cewa zukatarsu sakamakon munanan ayyukan da suke aikatawa, zukatarsu ta yi tsatsa. Munanan ayyukansu sun gadar musu da zukatansu ta kamu da cuta har zukatan sun yi tsatsa. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi kuma ya bayyana yaya ne ake samu a ce har zuciyar mutum ta yi tsatsa. Shine manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya bayyana cewa idan mutum ya zamo baya jin nauyi, baya jin damuwa, baya jin kunyar Allah wajen aikata munanan ayyuka, to duk lokacin da ya aikata laifi, to sai a ɗiga wani abu a zuciyarsa, kamar ɗan ɗigon jini haka, ɗan kaɗan, kamar ɗigo na allura. Idan ya sake yin wani laifin bai tuba ba, sai a zo a sake ɗiga wani ɗigon. In ya sake yi bai tuba, sai a zo a sake yin wani ɗigon. Wanda ya zamo dumu-dumu a cikin laifi, to wannan ɗige-ɗigen jinin zai zamo har ya mamaye zuciyar tasa gaba ɗaya. To duk wanda ya samu kansa a irin wannan halin, shine Allah madaukakin sarki yake magana a kansa, yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Irin waɗannan mutane abin da suke aikatawa mai muni ya riga ya sa zukatansu sun yi tsatsa. To duk wanda ya kai irin wannan matakin kuma, duk yanda kai za ka yi kuskure ka saba wa Allah, ka ji damuwa, ka zo ka yi ta jin damuwa, kana nadama, kana ta tuba, kana istighfari, shi zai saba wa Allah irin wannan saban da kai so 10, amma ba za ka taba ganin alamar nadama a tattare da shi ba. Yana ganin ya zama normal ne, wannan ba komai ba ne. To irin wannan zuciyar ta kamu da cuta, ta yi tsatsa kenan. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna kenan. To irin wa'annan duk suna cikin wanda Allah madaukakin sarki yake magana akan cewa wa ammal ladina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Duk waɗanda ya zamana a cikin zukatansu akwai irin waɗannan cututtukan, ba su kama hanyar shiriya ba, ba su kama hanyar tuba da istighfari da neman Allah madaukakin sarki ya yafe musu ya gafarta musu ba, to fazadahumullahu fazadatuhum rijsan ila rijsihim, sai Allah Ubangiji sai ya ƙyale su, sai a ƙara musu ƙazanta a cikin zuciyar, ɗoriya akan ƙazantar abin da suka aikata. Wa matu wa hum kafirun, hatta kai ga sun mutu suna kafirai. To haka duk wanda ya mutu yana kafiri kuwa, ai ba za ka taɓa masa tsammanin samun wani abu na tsira ko shiriya ba. To duk suna cikin waɗanda Allah madaukakin sarki yake magana a kansu, yake cewa falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Allah madaukakin sarki yake cewa fa in tawallaw fa'alam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim. Duk suna cikin wannan, yayin da suka karkace suka bauɗe ga barin tafarkin Allah, shikenan sai Allah madaukakin sarki ya karkatar da zukatansu. Ya ƴan uwa, duk wannan yana nuna maka cewa idan ka samu kanka a bisa kan tafarki na shiriya, kaga cewar za a kira sallah, ka ji cewa da kai ake yi, ka je ka amsa kiran Allah, ka je a yi sallah tare da kai. Za a yi maka wa'azi da Alƙur'ani, ka ji cewa da kai ake yi, ka ji an ambaci wani abin da kake ba daidai ba, ka ƙudiri niyya lallai za ka yi ƙoƙari ka gyara. Za ka je ka saba wa Allah madaukakin sarki, ka ji damuwa a cikin zuciyarka, har ka zo ka zauna ka dukufa a gaban Allah, kana istighfari, kana tuba saboda bin umarnin Allah. Ka san Allah ya ce maka faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah ya ce ku nemi gafarar Ubangijinku domin Allah madaukakin sarki mai yawan ainihin gafara ne. Wa tubu ilallahi jami'an, Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki gaba ɗayan ku. Ka yarda cewa da kai ake yi, to wannan ka gane cewa akwai alamun Allah madaukakin sarki yana nufin ka ne da samun tsira, kuma Allah na nufin ka da shiriya. Wanda Allah madaukakin sarki ya kaddara baya da wannan rabon, to ba ma zai samu kansa a inda kai kake samun kanka ba. Kawai abin da ya zamo wajibi a kanka shine kai ta addu'a, irin addu'ar da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya dora mu al'ummansa akai, cewa Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atik. Ya Allah, kai ne kake jujjuya zukatan bayi, kake sarrafa zukatan bayi yanda ka so. Ya Allah, ka tabbatar da zukatanmu akan addininka. Ya Allah, ka tabbatar da zukatanmu akan yi maka da'a. Ya ƴan uwa, mu sani cewa lallai Allah madaukakin sarki ya halicci bayinsa kuma ya yi hanyoyi guda biyu, da hanyar shiriya da hanya ta bata. Kowanne Allah ya nuna wa 'yan adam. Don Allah ya ce wa hadainahu najdai, Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya yi hanyoyi guda biyu kuma.
Ya nuna wa 'yan adam wanda ya bi tafarkin shiriya, to Allah madaukakin sarki ya nuface shi kenan da samun rabo, Allah ya sa muna ciki. Wanda ya bi tafarki na bata, to akwai barazana cewa Allah madaukakin sarki bai nuface shi da samun shiriya ba, ta iya yiwuwa ya zamo ƙarshensa ba makoma mai kyau zai je ba. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Kuma duk wanda ya ga yana ƙoƙari, to ya sani cewa yana ƙoƙari ne da shiriya da kuma datarwa na Allah. Don manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗa cewa i'malu fa kullun muyassirun lima khuliqa la. Jama'a, ku yi ta yin ƙoƙari wajen aiki, ku yi ta ƙoƙari wajen bauta wa Allah, ku yi ta ƙoƙari wajen kyautata ibadunku. In kuka ga kun dace, kuna samun ci gaba a wannan ɓangaren, to ku sani cewa fa kullum muyassirun lima khuliqa la, kowa Allah yana hore masa yin ibada ne da yin aiki da yin salon rayuwa wacce ta dace da makoman da aka halicce shi domin sa. Don haka wanda Allah ya halicce shi domin kyakkyawan makoma, sai ga Allah ya sauwaƙa masa aikata ayyuka masu kyau, yin ibada, ƙoƙari akan bin Allah. Amma duk wanda kaga yana aikata munanan ayyuka, a yi masa wa'azi ko a jikinsa, a kiraye shi baya ma ji, ballantana ya juyo ya amsa, to akwai barazanan cewa irin su, irin waɗannan mutane masu irin wannan aikin, makomar da Allah ya halicce su domin ta bata da kyau. Allah madaukakin sarki ya kare mu, Allah ya tabbatar da dugadugan mu akan shiriya, Allah ya kare mu daga kowane irin nau'i na munafunci. Allah madaukakin sarki ya inganta mana zukatanmu, ya kyautata mana zukatanmu. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da imani, imani ingantacce a zukatanmu. Allah ya tabbatar da takawa, takawa tabbatacce a cikin zukatanmu. Allah ya sa Allah ya halicce mu ne domin makoma na mutanen ƙwarai, mutanen kirki. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, ranka dai. Amin amin, ranka dai. Allah ya samu dace. Amin amin.